Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da za a yi amfani da su domin a samu magance matsalan tsutsar ciki, matsalan tsutsar ciki, tsutsar ciki. Akwai wasu ‘'ya'ya da Larabci ake ce musu habbal aziz, habbal aziz, da Turanci kuma ake ce musu tiger nut, tiger nut, da Hausa kuma ake cewa aya, aya, aya dai da muka sani. So aya tana da tasirarka daban-daban kuma tana da fa'idoji daban-daban. Kaɗan daga cikin fa'idojin aya shine tana da tasiri wajen magance matsalar tsutsar ciki. Tsutsar ciki, idan mutum yana fama da matsalar tsutsar ciki, za a iya shawartar shi yana yawan cin aya, ko kuma ya gwada hanyar nan da za mu faɗa a wannan bidiyo ɗin, wanda in dai Allah ya yarda, in dai mutum yana amfani da aya ta wannan hanyar da muka faɗa, to in Allah ya yarda matsalar tsutsar ciki zai neme ta ya rasa, tsutsotsin nan na cikin shi zai zamana sun mutu, kuma zai zamana ya neme su ya rasa a cikin shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan tsutsan ciki, idan kana fama da matsalan tsutsan ciki, ko yaronki yana fama da matsalan tsutsan ciki, ko yaronka yana fama da matsalan tsutsan ciki, so yanda za a yi shine za a nemi aya. Idan aka nemi aya mai kyau, akwai manya akwai ƙananan aya, to za a iya neman waɗannan manyan ayan. Idan aka samu wannan manyan ayan, sai a niƙa su su yi gari. Idan suka yi gari, aka tankaɗe shi garin aka samu mai laushi. So yanda za a yi shine za a kamar da daddare sai a ɗebi cokali 3 na garin nan, sai a samu ruwa a kofi, normal ruwa, pure normal ruwa, ba wai tafasasshe ba, ko kawai ruwa na randa ko kuma ruwa pure water ko kuma ruwa na roba, sai a samu kofi sai a jiƙa, sai a jiƙa su a gauraya, sai a rufe. In aka rufe zai kwana. Idan ya kwana, da safe kafin mutum ya ci komai sai ya ɗebi ruwan nan kofi 1 ya sha, da rana ma sai ya sha kofi 1, gobe ma sai ya sake wannan. To in Allah ya yarda, in dai mutum yana wannan, to zai nemi matsalan tsutsan ciki ya rasa a tare da shi. Matsalan tsutsan ciki zai nema ya rasa cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Haka mutum zai ke wannan hanyar da muka faɗa kullum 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 kullum. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.